Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan jagoranci shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Yawwa, barkan ka dai.
A zaman da ya gabata, Malama ta mana bayani ne akan siffofin Allah Subhanahu wa ta'ala, har ta kawo mana ayoyin Alƙur'ani mai girma da ruwayoyi na a'imma alaihimus salam. Yanzu zan koma ga malama domin mu ɗora akan tambayar mu ta gaba. Malama, na dawo gare ki.
Yawwa, sannu.
Zaman da ya gabata kin mana bayani ne akan siffofin Allah Subhanahu wa ta'ala, har kika kawo mana ayoyin Alƙur'ani da ruwayoyi na a'imma alaihimus salam. Yanzu za mu ɗora ne daga tambayar mu ta gaba. Shine tambayar mu ta gaba: idan mutum ya san kansa, a wasu gurare zai samu dacewa da nasara?
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda kuka yi mana wannan tambaya, tana da muhimmanci gaske, duk da dai mun ɗan yi bayanai kaɗan a wasu zaman mukanmu da ya gabata.
Gaskiya ne.
To dai muna nan a cikin shirinmu na sanin babban maƙiyinmu shaiɗan, da muka ce sai mun san kanmu zai taimake mu mu san maƙiyinmu.
Shaiɗan, Na'am.
To kuma ina ya kamata mu nemi ilimin sanin kai da maƙiyinmu da yadda za mu yi rayuwa domin mu ci nasara a kan shi?
Na'am.
Shi ne muka ce a wajen wanda ya yo mu, wanda ya fi saninmu, wanda ya halicci komai. Shi ne muka faɗi siffofi na Allah Ta'ala wanda muka yi ƙoƙarin janyo hankalin kawunanmu duka.
Na'am.
Mu fahimci cewa shi ya fi cancanta da ya nuna mana hanyar da ta dace. Ba sauran bayi wanda su ma suke tafka kuskure suke buƙatar shirya ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba, ko Allah Ta'ala ko kuma wakilan da ya aiko domin su sanar da mu daga littafinsa masu tsarki.
Gaskiya ne. Haka ne.
To shine har muka yi bayanai akan siffofi na Allah Ta'ala. Sannan ƙarshe muka ƙarƙare shirinmu da cewar ‘yan uwa, idan ba mu san kanmu ba, ba za mu san Allah Ta'ala ba.
Na'am.
Wannan ba zai yiwu ba. Idan ba mu san Allah Ta'ala ba, ba za mu so shi ba.
Gaskiya Na'am.
Idan ba mu so shi ba, ba za mu iya girmama shi ba, ba kuma za mu iya bauta cikin shauƙi da so da ƙauna ba. Ba za mu ga cewa wannan bautar alkhairin shi yana komawa gare mu ba ne.
Na'am.
Ba za mu yi wannan tunanin ba. To sai muka janyo hankalin 'yan uwa da cewa mu nemi Allah Ta'ala ya ba mu taufiƙi mu san kanmu, ya kuma sanar da mu kanshi, sannan kuma ya ba mu ikon sanin maƙiyinmu shaiɗan, ya kuma sa mana soyayyarsa a zuciyoyinmu, amma da sharaɗin mu ma mu tashi mu nema, mu ma mu tashi mu yi aiki.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Don ba zai yiwu mutum ya yi addu'a yana jin yunwa ya ce Allah ka ƙosar da ni, ba kuma zai tashi ya je ya nemo abinci ya ci ba. Ba zai yiwu ba.
Haka ne.
To in mutum ya yi addu'a ya ce Allah ka sanar da ni kanka, Allah ka bani soyayyar kai, kuma ya naɗe jiki ya zauna, to ya yaudari kanshi. Tamkar mai jin yunwar da ba zai tashi ya je ya nemi abinci ba ya ta addu'a Allah ka ƙosar da ni.
Gaskiya ne. Haka ne.
Da kin ga hankali baya hukunta haka.
Na'am.
Sannan muka janyo hankali cewa duk wanda ya nema tabbas Allah Ta'ala zai bashi.
Na'am.
Duk wanda ya nema Allah ya sanar da shi kansa. Allah Ta'ala ya bashi ma'arifa, Allah ya bashi soyayyarsa, zai bashi da sharaɗin ya tashi ya yi aiki.
Zai samu. Na'am. Gaskiya ne.
Kuma idan mutum ya san Allah Ta'ala zai gane cewar shi ne wannan maujudin da nake ta nema. Shi ne wannan wanda na ɓatar.
Gaskiya ne.
Shi yana tare da mu amma ni na ɓatar da shi ne.
Na'am.
Na ɓatar da shi, na tafi can wani guri ina neman wani abin daban.
Na'am.
Shi ne baya da buƙata.
Sai dai ya biya wa bayi buƙatu. Shi ne wanda baya da buƙatar soyayyar mu, sai dai ya mana soyayya.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi ne mai wanda baya hutu, baya gajiya, baya ci, bai sha. Duk lokacin da muka neme shi, mu gana da shi, mu hira da shi, mu kasance tare da shi, yana nan.
Na'am.
Rayayye kuma yana nan tsayayye a tare da mu, a tattare da mu, babu inda ya je. Soyayyar Allah tana da daɗi da idan mutum ya ɗanɗana ta, ba yanda za a yi ya iya cire zuciyarsa daga kai. Wani za ki ga muna soyayya tsakanin mu mutane, wani da wani, wani da wata, wata da wani, wata da wata.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma za ki ga an yi wani lokaci za ki ga an yi soyayya kamar ba za a rabu ba.
Haka ne.
Amma kuma za ki ga an iya rabuwa. Da dama mun gani irin haka.
Gaskiya ne. Na'am.
To soyayya ta Allah Ta'ala ba irin wannan ba ce. Idan mutum ya same ta, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce me Ya rabu da shi.
Gaskiya ne. Ya rabu da. Gaskiya.
Wani abu ne wanda sawwara shi ma ba zai yiwu ba.
Na'am.
Sawwara shi ba zai yiwu ba. Kamar yadda misali mutum ya shuka shinkafa, ba zai taɓa girbar dawa ba. To kin ga wannan ba ma zai sawwara cewa dawa zan girba ba ko?
Na'am.
To haka in mutum ya samu soyayyar Allah Ta'ala, ya ɗanɗana wannan zaƙin, ba zai taɓa yiwuwa ya daina ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Kuma tun da idan ya so Allah Ta'ala, zai ji koyaushe yana tare da shi, hankalin shi ba zai taɓa tashi akan wani musiba ko bala'i ko wani abu na duniya ba. Zai ce ni ina da Allah.
Allah, haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Za ki ga yaron da ya tabbata hannunsa yana hannun mahaifiyarsa, ko cikin duhu aka shiga hankalinsa kwance.
Gaskiya ne, tunda ya san yana riƙe da hannun mahaifiyarsa.
Saboda da ya ji zai yauwa ya san ya kama ta, zai ƙanƙame ta, hankalin shi a kwance. To wanda ya samu Allah Ta'ala da soyayyarsa da ƙaunar shi, duk duniya za ta shiga sama ta ƙasa ta rikirkice ta yi waye, ma'ana duk wani musibu, bala'o'i, damuwa, me duk da zai iya shiga a rayuwarsa, hankalin shi a kwance yake.
Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda me? Saboda ya san yana da wani babbar ƙudura da take tare da shi, da take ba shi kariya, take ba shi kulawa, hankalinsa kwance.
Haka ne. Gaskiya ne.
Hankalinsa kwance, ba yanda za a yi. Sannan kuma idan mutum ya samo soyayya ta Allah Ta'ala, shi Allah Ta'ala ne zai siye shi, shi kenan. In Allah Ta'ala ya siye shi an gama. Zai zama jinsa, zai zama ganinsa, shine zai kare masa damuwa, shine zai zama ma'anarsa.
Gaskiya ne.
Wani ma za ki ga idan Allah Ta'ala ya riga ya siye shi, ma'ana ya gama shan wahalan matakan farko, ya samu soyayya Allah Ta'ala, za ki ga ƙila ya iya ɗan gafala da wani abu, sai kawai ya ji ya fara zikiri.
Na'am.
Ma'ana Allah Ta'ala ne yake tunatar da shi kansa.
Gaskiya ne. Haka ne.
Idan mutum ya yi wa kansa talƙini, ya yi wa kansa talƙini, kawai sai ya ji yana yi ma bai san yana yi ba.
Gaskiya ne.
Kamar mutumin da yake ta ƙoƙarin, kamar mutumin da siffar fara'a ta zamanto jikinsa ce, ta zama mai jiki.
Haka ne.
To, da ya ga mutum ma zai saki fuska, bai ma san sanda zai yi ba. Haka ne?
Gaskiya ne, haka ne.
To wanda zikirin Allah, tunanin Allah, soyayyar Allah ya zama mai jiki, kawai sai dai ya ji yana zikirin Allah, kawai sai dai ya ji ya fara tunanin Allah, kawai sai dai ya ji ya fara hira da shi.
Haka ne.
To haka abin yake.
Na'am.
Idan mutum ya yi ƙoƙari Allah Ta'ala ya siye shi, ya gama da kuma yana ganin rayuwar duniya wasan yara ce.
Gaskiya ne. Ba komai bace ba.
Innamal hayatud duniya la'ibu wa lahau.
Wa lahau.
Kawai yana ganin cewa rayuwar duniya wasa ce.
Haka ne.
Baya ganin komi a cikinta. Shi a shirye yake duk sanda Allah Ta'ala ya so ya ɗauke shi zuwa gare shi.
Haka ne.
A shirye yake, ba shi da tsoron mutuwa, ba shi da tsoron me zai je, ba shi da komi.
Gaskiya ne.
Kin gani mutum ya kamata a ce mun samu wannan, shine dacewar mu, shine hadafin mu, ba abin da ya kai wannan insha Allah. To.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
To amin. A tambayan da kuka yi mana cewar mene idan mutum ya san kanshi, wane irin
Na'am. Taimako.
gurare ne zai samu dacewa.
Nasara.
To bari mu fara daga hadisi daga Maula Ali alaihi salam.
Na'am.
Yana cewa akan muhimmancin sanin kai, ina mamakin wanda ya ɓatar da wani abin shi, sai ya tafi neman abun Maimakon ya je ya nemo abun, sai ya ɓatar da kanshi, kuma bai je ya nemo kan nashi ba.
Na'am. Mu abun ba. Na'am.
Kamar in ba da misali, mutum ya ɓatar da jakarsa, ko? Ai kin ga zai tafi neman ta. Duk inda take zai tafi neman ta.
Haka ne.
Amma ya ɓatar da kanshi, bai tafi ya je na nemo kanshi ba. To, mu mun tafi neman duniya, muna ganin kamar mun ɓatar da ita, ko? Muna neman duniya, muna neman jin daɗi, muna neman kuɗi, muna neman dacewa.
Haka ne.
To sai muka ɓatar da kanmu. Amma ba mu tafi neman kanmu ɗin ba, sai muka ci gaba da neman duniyanmu. Ko ba haka ba? Ma'ana mutum bai san kanshi ba, sai ya tafi yana neman sanin wani abun daban.
Haka ne. Shi ba. Na'am.
Alhali idan ya san kanshi, komai ma zai sani. Zai san Ubangijin shi, zai san hadafin rayuwar shi.
Haka ne.
To shine Imam ya ce yana mamakin wannan. Maimakon ka je ka nemo kanka tukun, ka san kanka, a'a, sai mutum ya shagaltu da duniya.
Da duniya. Haka ne.
To, sannan mutum idan ya zamanto ya san kanshi a gurare wanda za mu lissafo, zai samu dace.
Na'am.
Na farko,
Haka ne.
idan mutum ya san kanshi a zaɓen abubuwa a rayuwar shi, yanke shawarwarin shi, buƙatun shi, to zai yi su yanda ya dace.
Na'am.
Kamar misali a zaɓen karatu, wane irin karatu zan yi? Zai zaɓi mai kyau, wanda ya dace da hadafin halittarsa, wanda ba zai ɓatar da shi daga kan hadafinsa ba.
Haka ne. Na'am.
A zaɓen abokin rayuwa, in namiji ne matar da zai aura, in mace ce mijin da za ta aura, ba za su nemi abokanan rayuwa waɗanda za su gafalar da su daga zikirin Allah ba.
Haka ne.
Idan aiki za su nema, ba za su nemi aikin da zai nisanta su daga Allah ta'ala.
Daga Allah ba. Haka ne.
Wani za ki ga aikin nisanta bawa yake daga Allah.
Gaskiya ne.
Wani akwai ana cin riba, wani ana karɓar rashawa, ko wani kuma ana yin shi a tauye.
Gaskiya ne.
Kamar misali an so aikin awa 10, sai a yi aikin awa 8.
Gaskiya ne. Haka ne.
Wani kuma aikin ana cin amana a ciki, ana kaza, ana kaza, abubuwa iri daban-daban.
Haka ne. Gaskiya ne.
To wanda ya san kanshi ba zai yi wannan ba.
Ba zai yi wannan ba. Gaskiya ne.
Yawwa, a zaɓen abubuwan shi ba zai taɓa zaɓen abin da ya san zai nisanta shi da Allah da hadafin halittarsa kwatankwacin ƙwayar zarra ba.
Na'am.
Wanda ya san kanshi haka yake. Kuma mu duba mu ga malamai bayin Allah a yaya suka yi rayuwa.
Gaskiya ne.
Ba sa wannan.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan abu na gaba, a mu'amalolinsa da kanshi da sauran mutane da Allah Subhanahu wa ta'ala da ma'asumai alaihimussalam da komi, hatta dabbobi, hatta ita wannan duniya ɗin, zai yi mu'amala da su ne yanda ya kamata.
Haka ne.
Ma'ana tun da ni na san kaina, to a matsayina na darajata ta mutum, to misali mu'amalata da zan yi da mai gidana, shi ma ina ganin shi a matsayin wani babban mutum, babban halitta da ruhin Allah ta'ala ne a jikin shi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ina ganin matata a matsayin haka, saboda haka ba zan wulaƙanta ta ba.
Haka ne.
Ko ni da na san kaina ba zan wulaƙanta kaina ba. Ba zan je akan wani ƙanƙanin abu na zubar da mutuncina ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Maimakon in je wajen Allah na nema, na je wajen bayi na nema, ya zamanto mutum ya wulaƙanta kanshi.
Haka ne.
Idan mutum ya san kanshi, zai zamanto mu'amalarsa hatta da waɗanda ba mutane ba, ba zai cutar da dabbobi ba, ba zai cutar da shuka ba, ba zai cutar da abubuwa iri-iri daban-daban na Allah ta.
Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda me? Yana ganin dukkan waɗannan su ma bayi ne na Allah, kuma Allah yana son su, ya halicci kayansa.
Na'am.
To me zai sa na wulaƙanta su, na ƙasƙantar da su?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alhali Allah ta'ala ya girmama su, ya daraja su, ya yo su. Idan mutum ya san kanshi, ɗan da ya haifa ba zai ringa ganin shi ƙasƙantacce, yana wulaƙanta shi ko yana dukan shi ko ana wa yaro tsawa.
Haka ne.
A'a, farko dama sai na je na san ilimin tarbiyya, saboda duk abin da yaro ya yi akwai dalili.
Haka ne.
Akwai abubuwan da suka sa yake yi. To kin gani, idan ina ganin wannan yaron da tunda ina ganin kaina da girma, to zan ga wannan yaron da girma.
Haka ne.
Yanda na san kaina ruhin Allah ta'ala ne ya a tare da ni, wa nafakhtu fihi min ruhi, Allah ta'ala ya busa min daga ruhinsa.
Na'am.
Ina da girma da matsayi, to duk Dukkan mutane ma a haka zan gansu. Dukkan halittu ma a haka zan gansu.
Gaskiya ne.
Ba wani wanda zan ƙasƙanta, ba wani wanda zan wulaƙanta, ba wani wanda zan ga cewa na fi shi, ba wani wanda zan tsaya ina yin jiji da kai, ina yin alfahari, ina taƙama, ina so in nuna kaina gaba ga wani ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba zan yi haka ba.
Na'am.
Saboda na san duka bayi ne na Allah. Wa ya fi a wajen Allah?
Haka ne.
Inna akramakum indallahi atqakum.
Indallahi atqakum. Na'am.
Kawai zan yi ƙoƙari ne, na yi ƙoƙari na zama mai taƙawa. Na yi ƙoƙari ne a wannan musabaƙa ɗina ta asali. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ku yi rigegeniya, ku yi gujejeniya, musabaƙar wa zai riga zuwa ga rahama Ubangijinku.
Na'am.
Kawai ni a nan zan tsaya ina musabaƙa.
Na'am.
Ba zan tsaya ina musabaƙa a neman duniya ba, zan tsaya ina musabaƙa a ɓata lokacina ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda ya san kanshi yana da wannan tasiri.
Haka ne, ba zai yi wannan ba.
Ba zai yi ba. Sannan kuma a tunanina na ƙashin kaina zan yi dukka in san me nake, me zan yi wanda ba zai raba ni da hadafina na halitta ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Tunaninnikan mutum. Wannan tunani idan na yi na san ba nawa ba ne, na shaiɗan ne, wannan nawa ne, wannan na Allah ta'ala ne, wannan na kaza.
Gaskiya ne.
To a nan mutum zai tantance me ya kamata ya yi.
Gaskiya ne.
Misali wani ya min wani abu mara kyau, tunani zai zo min ni ma in maida masa mummuna. To zan gane cewa wannan ba tunani ne mai kyau ba, tunani ne na shaiɗan.
Mai kyau ba. Haka ne. Gaskiya ne.
Saboda haka tunda ba tunani ne mai kyau ba, Allah ta'ala ya ce idan mutum ya yi maka mummuna, ka yi haƙuri, ka maida masa ma kyakkyawa da mai kyau.
Kai mai kyakkyawa. Da mai kyau. Haka ne.
To saboda haka zan yi haƙuri, zan kuma maida mai da mai kyau.
Haka ne.
To wannan kenan tasiri na. Sannan zan yi amfani da hankalina yanda ya dace.
Na'am.
Wasu za ki ga suna da hankali, amma hankalin ba irin hankalin nan da muka yi bayani na wanda idan ya zo mana a ruwaya na shari'a ba, ba irinsa ba ne.
Na'am.
Wasu suna da hankali amma hankalinsu shine zai yanke musu hukuncin ta yaya za su cutar da mutane.
Gaskiya ne.
Hankalinsu da shi suke amfani su ga me ta yaya za su ci amana, ta yaya za su tauye wani, ta yaya za su ci mutuncin wani, ta yaya za su kashe rai.
Gaskiya ne. Za su tauye wani. Gaskiya ne.
Kin ga wannan hankalinsu ba zai wannan ɗinsu ba. Amma hankalin ba abu ne mai kyau ba, amma wanda ya san kanshi zai yi amfani da hankalin shi ta hanyar da zai isar da shi ga hadafin halittarsa.
Gaskiya ba abu ba ne mai kyau.
To wannan kenan shi ma yana da matuƙar muhimmanci.
Haka ne.
Sannan kusan abu na ƙarshe, wanda ya san kanshi ba zai zaɓi wani Allah a maimakon Allah ba, ko da kuwa kanshi ne, ko matar shi ne, ko 'ya'yan shi ne, ma'ana ba zai sa son ran shi ba, ko son ran wani, ko mata, ko 'ya'ya ba zai sa ba.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Ba zai sa ba. Allah ta'ala yana ce mana ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah.
Na'am.
To wanda ya san kanshi ba zai bari dukiyoyin shi, 'ya'yan shi, matan shi, kadarorin shi, ko meye ɗin shi kai ko kanshi ne ya mantar da shi daga zikirin Allah ba, ya juyar da shi daga zikirin Allah ba.
Matan shi. Haka ne.
Duk wanda ya san kanshi ba zai ɗaukaka wani Allah a kansa ba.
Gaskiya ne.
Saboda na san kaina, na san Allah. Tunda na san Allah shi ya fi cancanta. Tunda shi ya fi cancanta, tunda shi ya fi cancanta, to don me yasa zan sai da kaina ƙasa da Allah?
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. To, gaskiya ne.
To wannan
To, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora. Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki.
To yauwa, sannun mu.
Muna son ki ɗora mana inda kika tsaya.
To insha Allah muna magana ne akan idan mutum ya san kanshi a wasu gurare ne zai samu nasara da dacewa a rayuwarsa.
Dacewa. Na'am.
To sai muna magana akan cewa idan mutum ya san kanshi kuma ba zai zaɓi wani Allah akan Allah ba. Muka ce kamar son ran shi ko 'ya'yan shi ko dukiyoyin shi ko wasu abu.
Haka ne.
Babu wani abu da za su gafalar da shi daga zikirin Allah.
Daga zikirin Ubangiji. Na'am.
Sai dai Zikirin Allah fa ba kawai mutum ya ɗau carbi, ina jin na taɓa faɗa. Zikirin Allah ba shine mutum kullum ya ɗauki carbi yana ya Allah ya Rahman subhanallah alhamdulillah ba.
Ta tasbihi ba.
Zikirin Allah shine a dukkan rayuwar ta mutum.
Na'am.
A dukkan abin da zai yi, abin da zai ce, me zai aikata, me zai zaɓa, wani hukunci zai yanke, wata shawara zai yanke, komai da komai da zai yi yana tuna Allah a ciki.
Gaskiya ne.
Ba zai yi abin da ya saɓa wa Allah ko kuma abin da Allah ta'ala ya hane shi ya yi ba, ko kuma abin da yake so ya yi bai yi ba, ba zai yi haka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shi ake cewa zikirin Allah.
Gaskiya ne, zikirin Allah.
Ma'ana kowane lahaza mutum ya zamanto yana tuna Ubangijin shi, yana tuna tare da shi, a dukkan lamarin shi.
Gaskiya ne, a dukkan lamuran shi, a dukkan abin da zai aikata a gare shi.
Ahsantum, shine muke nufi da zikirin Allah.
Na'am. To.
To saboda haka wanda ya san kanshi kuma zai ba wa kanshi lokacin kanshi.
Haka ne.
Tunda ni na san kaina, to na san ƙima da darajar kaina.
Haka ne.
Tunda na san ƙima da darajar kaina, ba zan wulaƙanta kaina ba.
Na'am.
Ba zan tozarta kaina ba.
Gaskiya ne.
Mutum ya wulaƙanta kanshi ko ya tozarta kanshi shine ya saɓa wa Allah. Duk mutumin da ya saɓa wa Allah, ya yi abin da Allah ta'ala bai so a wannan duniya ɗin, to ya wulaƙanta kanshi, ya tozarta kanshi, ya zalunci kanshi.
Gaskiya ne. Na'am.
Misa a cikin addu'o'i muke cewa ilahi wa rabbi, muke roƙon Allah ya gafarta mana.
Gaskiya ne. Na'am.
Wani lokaci ko mu ce zalamtu nafsi, ko kuma mu ce ana abduka da'if faqir miskin mistakin, duk mu ta jerowa.
Nafsi. Na'am. Na'am.
Me yasa muka ƙasƙantar da kanmu aka dalil faqir waye? Me yasa? Saboda muna zunubi.
Sabida
Wanda ya zunubi ya ƙasƙantar da kanshi. Da mun san darajar kanmu, ba zai taɓa yiwuwa mutum ya aikata saboda ya san ba ma wai kai Allah ba zai ji daɗi ba, ya san cewar mummunan tasirin yana dawowa kan shi ne.
Gaskiya ne. Ya aikata abin da Allah baya so ba.
Kamar mutum ne ya ɗauki abinci mara kyau ya ci, lalatacce ko ma ya ruɓe.
Na'am.
Ya san 100% cututtuka yake sa wa jikin shi.
Gaskiya ne.
Ya san cewa zai cutar da kanshi, ba zai yi haka ba. Mutum ba zai je bola ya ɗau abinci ya ci ba. Ko ba haka ba? To wanda ya san kanshi haka nan yake ganin zunubi.
Na'am. Gaskiya ne.
Haka nan yake ganin zunubi, kamar in ɗau bola ne in ci, kamar in ɗau shara ne in ci. Da na ci na ƙasar, da na ci wannan zunubin, ma'ana na aikata wannan zunubin, na ƙasƙantar da ruhina, na ƙasƙantar da kaina.
Haka ne.
To wanda ya san ƙima da darajar kansa ba zai taɓa yiwuwa ya bi wannan hanyar ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba. To saboda haka shi ma yana da muhimmanci.
Gaskiya ne. Na'am.
Wanda ya san kanshi zai ba wa kanshi lokaci, ba zai ringa guduwa daga kanshi ba. Guduwa daga kai, abin da nake nufi a nan shine yanzu mutum idan an bar shi shi kaɗai, sai kiga mutum duk ya takura.
Na'am. Haka ne.
Haka ne? Sai kiga mutum shi kaɗai ne, ko dai ya kunna rediyo, ko ya kunna TV, ko ya ɗauko waya yana, ba zai taɓa zama yau shi shi kaɗai ya yi tunani a karan kanshi ba.
Haka ne. Ko kuna kallo.
Ko ma duk in babu wannan, kawai tunanin wani abin yake.
Gaskiya ne.
Wasu abubuwa can, wasu kamaloli daban wanda za mu yi maganar su.
Gaskiya ne.
Wasu tunani-tunanin kansa yake kawai. Ya zan yi in kaza, me zan yi kaza, me mutum ya dawo kanshi ya tunanin kanshi, za ki ga baya so.
Na'am.
Guduwa yake daga kanshi. Ko kuma misali da ya zauna shi kaɗai zai ji ranshi ya ɓaci, zai ji damuwa, zai ji ko ma ba shi kaɗai ɗin ba. Kawai zai ji ranshi ya ɓaci, zai ji damuwa, zai ji ba shi baya son zauna shi kaɗai.
Haka ne.
Baya son ya zauna a wani waje shi kowanne ya dawo kanshi ya yi tunani ƙashin kanshi ya gani, zai ji yana da wannan yanayin duk wanda bai san kanshi. Kawai so yake ya shiga cikin mutane a yi sharholiya a yi waye.
Haka ne.
Wasu kuma wanda ba sa son shiga mutane kawai su ɗauko ko waya ko su kunna TV ko wani dai abu da zai ɗauke musu hankali.
Haka ne. Haka ne, kenan mutum bai san ya zauna ya yi tunanin hisabin kanshi ba.
A ƙashin kansa ya tunanin a ƙashin kaina ni ɗin nan ni da Allah ya yo ni, wai ni ɗin nan waye?
Yau me na aikata?
Yau me na aikata? Yau me na yi?
Me na yi mai kyau? Me na yi mara kyau?
Me na yi? Ahsantum, hisabi. Ko hisabin yanzu da kika yi nuni akai wanda yana da matuƙar muhimmanci, kamar Imam Kazim alaihi salam yana cewa baya daga cikin wanda da idan ya zo dare ƙarshen yini kenan baya wa kansa hisabi.
Alayhi salam. A duk rana baya wa kansa hisabi.
Baya wa kansa hisabi. Ko wannan.
Na'am.
Ko kuma misali ni ɗin nan a matsayina na mutum da Allah ta'ala ya yo ni.
Na'am.
Ko?
Na san dai ba haka nan ya yo ni ba. Misali in zauna in yi wannan tunanin. Na san ba haka nan ya yo ni ba.
Gaskiya ne.
To da ya yo ni ɗin nan ya kawo ni nan, me yasa ya yo ni kuma me yasa ya sauko da ni wannan duniya?
Haka ne. Gaskiya ne. Me ya kamata na yi?
Me ya kamata na aikata? Kawai na ji ana cewa haka zan yi abin da zan aikata. Na ji an ce Allah ɗaya ne, to ni ma Allah ɗaya. Na ji ana a bauta Allah, ni ma na bauta Allah. Na ji ana addinin Musulunci shine na gaskiya, shine na ƙarshe, shine karɓaɓɓe a wajen Allah Ta'ala.
Na'am. Gaskiya ne. Addinin manzon Na'am.
Addinin manzon ni ma na. Na ji ana akwai manzo shi ya aiko shi, to ni ma ina son shi.
Gaskiya ne.
Na ji ana akwai a'imma bayan su, to ni ma na bi su. Ni ma haka. Irin haka. Na ji an ce akwai lahira, to ni ma zan. Na ji an ce a yi sallah ya azumi. Me dalili? Me yasa zan yi haka? Ni me yasa Allah ya ce in yi haka? Ni wane matsayi nake da shi? Wane ƙima nake da shi? Me yasa? Me yasa? Duk ban sani ba.
Gaskiya ne.
Kun gani? Mutum ba zai zauna yayi wannan tunanin a ƙashin kanshi ba. Ko kuma Allah Ta'ala ya ce kana da siffa kaza da kaza da kaza, kai ƙoƙari ka wanke ta a wannan duniya kafin mutum ya je a wanke masa ita da wuta.
Na'am.
Saboda in mutum zatin shi, ai kowa yana da zati.
Na'am.
In mutum zatin shi, shi ƙashin kanshi kenan, ainihin ainihin kanshi shine ake cewa zati, yana da munanan siffofi a tattare da shi.
Gaskiya ne.
Waɗanda wannan siffofin baƙi ne, ma'ana ba masu kyau ba ne, to ba zai yiwu ya je da su wajen haske ba. Saboda su duhu ne.
Gaskiya ne.
Haske shine mai aljanna. Sai an kai shi wuta an wanke su sannan a dawo masa da shi.
Haka ne. Na'am.
Amma Allah Ta'ala ce a sauƙaƙe bawana, idan kana so ba sai an kai ka wuta an wanke ka ba, wanke su a wannan duniya. To yanzu mun taɓa zama mun yi tunani mun ce to a ƙashin kanmu Allah Ta'ala bai son kaza, bai son kaza, bai son kaza, bai son kaza.
Haka ne.
To ni wanne nake da shi, wanne ne bani da shi?
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Shine fa mataki na farko da mutum zai shiga jihadi mai girma. Sunan shirin namu ai babban jihadi ko?
Haka ne.
To matakin ka na farko daman ka san kanka da muke ta magana aka.
Haka ne.
Shine za ka san Ubangijinka. Sannan ka san me ya aiko maka da shi. Ka aikata abin da ya ka.
Gaskiya ne, ka san yadda za ka bauta ma.
To da ya aiko maka da shi kuma ce bawa na a wannan hanyar akwai wani babban maƙiyi da na ajiye shi.
Na'am.
Maƙiyinku ne. Kai ma ka ɗauke shi maƙiyi.
Haka ne.
Hmm? Ya ce min to tun da dai ina da maƙiyi, to shi ma ya kamata in san shi.
Na'am.
Shi ne mataki na farko. To yaushe mutum ya kai ga wannan matakin ya zauna shi a ƙashin kansa ya yi tunani. Abin da nake so na ce muna gujewa kanmu shi ɗin nake so na yi bayani. Shi ne mu zauna a ƙashin kanmu muyi tunani.
Haka ne.
Ni ɗin nan kyawawan ɗabi'u nawa nake da su?
Gaskiya ne. Munana nawa nake da su.
Ahsantu shi.
Mm.
Ni ɗin nan kyawawan ɗabi'u na guda nawa ne? Sannan munana na guda nawa ne?
Haka ne.
Mutum ya rubuta misali ina da faɗar gaskiya.
Gaskiya ne.
Misali ina da bani da girman kai. Kin ga abu ne mai kyau.
Haka ne.
Ina son taimakon mutane.
Haka ne.
Ina son kaza kaza. Kin ga ai kyawawa.
Gaskiya ne.
To munana kuma lissafo kai ashe ina da Ina ƙarya ban sani ba.
Ina yi ƙarya. Mm.
Ashe in zan yi abu don mutane su gani nake yi ba don Allah ba, bani da ikhlasi kenan.
Ba don Allah ba. Na'am. Mm.
Ashe bani da tawadu, ina ganin na fi kowa.
Gaskiya ne.
Ashe bani da girmama na gaba. To yanzu mun taɓa zauna mun yi wannan tunanin. To wannan shine mataki na farko. Mutum ya san wanda yake da su, ya san munanan da yake da su, ya san kyawawan da yake da su. Kyawawan da yake da su ya zauna ya gode ma Allah, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa bai rasa su ba.
Gaskiya ne.
Saboda komai yana iya canjawa.
Gaskiya ne.
Munanan ɗabi'u fa yanzu sai in shiga filin daga in fara yaƙi. Shi ne jihadi akbar ɗin. Shi ne babban jihadin.
Gaskiya ne. Ka yi ka kau da su, ka kuma zuba wasu kyakkyawa a cikinsu ka juya su.
Ka kau da su. Shi ne babban jihadi. Ahsantu, ka juya su zuwa kyakkyawa.
Mm.
Yanzu na gane ina da girman kai misali, ina da hassada, ina riya, bani da girmama na gaba. To yanzu bari in zo in fara ɗaya bayan ɗaya in fara yaƙar su. In ban yaƙe su ba za a yaƙe su da wuta gobe ƙiyama.
Gaskiya ne.
To me amfani?
Gaskiya ne. Sai ki ga malama wasu mutanen irin Kai kana ɗan girmama su, amma sai su ɗauka kamar sun fi wasu ne ko kuma sun fi ka ne sa kake girmama su.
Yauwa, ko sun fi ka. Yauwa.
Wasu suna tauye wa wasu ne daga irin wannan, sai kiga tun ana girmama maka ɗin har ya zo an daina girmamawa, ta rabu, ta daina shiga tsakani.
Ta rabu. Yauwa, saboda in ka kana girmama.
Ya kamata a ɗan ja hankalin mutane akan
Yauwa, to shi kenan. Saboda wani girmamawa tana da daɗi kuma tana da kyau, kuma an mana umarni haka, musamman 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 uwa da uba da malami.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wa'annan su uku. To sai kuma saura wanda suka shafi wanda mutum ya girme shi a shekaru, irin ko yayyinka ko da ba wanda aka fito daga gida ɗaya ba, 'ya'yan baffanni, 'ya'yan ƙanne da sauransu.
Haka ne.
To wannan yana da kyau ka girmama irin waɗannan na gaban, ka girmama matsayinsu, ko sirikinka ne, ba dole sai uwa ko uba ba, a'a, iyayen mata ko kuma iyayen miji, to su ma ka ɗauke su iyaye ka girmama su.
Haka ne.
To amma kamar yadda kika duba ɗin, kika ce ɗin, wasu za ki ga cewa in kana girmama sai su ga kamar kana
Ka sun fi ka ne.
sun fi ka ne. To ba haka ba Kamar dole ne ka girmama su.
Eh, haka ne. Dole ne ka girmama su ɗin.
To wasu dama ai haka ɗin ne, kamar uwa da uba da malami. Ko ba haka bai kamata su ji ba, amma in sun ji wannan bayan da za a yi. Za a ce dole a girmama su.
Gaskiya ne.
Uwa da uba da malami sun fi cancanta a girmama su, musamman a cikin uwa, sannan uba, sannan malami. To amma idan wani can da kake girmama shi yake ganin kamar ka fi shi, kamar ya fi ka ne, to abin da ya kamata mutum ya nuna ba shi da buƙata ga shi wannan ɗin.
Haka ne. Haka ne.
Wani misali idan ka masa sallama ko ya amsa maka sama a ka, ko kuma irin dai ya share ka.
Gaskiya. Haka ne. Ya share ka, ya ƙi kula ka.
Ahsantu. To sai ka nuna masa kai ba ka da wata buƙata a tattare da shi, kuma mutum ya ji yana da izza a ƙashin kansa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine ake cewa nafs ɗinsa ya zamanto ya san yana da izza a ƙashin kansa. Menene mutum ya zamanto yana da izza a ƙashin kansa? Yana bambanci da girman kai.
Na'am.
Girman kai shine mutum ya ga cewa ya fi wani.
Na'am.
Izza kuma a ƙashin kan mutum ya ga cewa shi wani halitta ne da Allah Ta'ala ya girmama a birbishin dukkan halittu. Ya fi kowane halitta.
Na'am.
Sannan kuma ya sa masa ruhinsa. An gama.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba zan yadda wani ya ƙasƙantar da ni ba.
Na'am.
Ba kuma zan yi abin da wani zai ƙasƙantar da ni, ya wulaƙantar da ni, ya ɗauke ni ba komi ba. Ba zan taɓa yin wannan ba.
Haka ne.
Wannan shine izza.
Gaskiya ne.
Idan misali za ka yi wa mutum sallama ba zai amsa ba, sai kai sallama ba kar ka nuna kana da buƙatar amsawar shi.
Gaskiya ne, ka yi kawai ka wuce.
Yauwa, ka yi kawai ka wuce saboda Allah.
Na'am.
Ko kuma idan mutum wani kana ga yana nuna yana ji da kansa ko ya fi ka ne, idan mutum ka nuna buƙatuwa daga gare shi, ka nuna kana kwaɗayin abin hannun shi, ka nuna kana kwaɗayin abin da yake da shi, to sai ka nuna bai dame ka ba, abin da yake wajenka na Allah ya fi wannan.
Ta gare shi. Gaskiya ne. Na'am.
To me zai hana ni na nema a wajen Allah Ta'ala?
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Saboda haka wasu girmama su wajibi ne, wasu kuma a'a, za ka girmama su ka musu sallama, musamman mu'mini ga mumini yana muna da haƙƙin juna mu girmama juna.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Mu'mini yana da haƙƙi akan ɗan uwansa mu'mini ya girmama shi, ya suturta aibin shi, ya kiyaye ladubban da Allah Ta'ala ya tsara a kan shi.
Mumini, na'am. Haka ne.
To sai ka kiyaye wannan, amma ba tare da ka jira shi ya baka amsa ko kuma ka nemi wata buƙatuwa daga gare shi ba. In ya ga ba ya da wannan shi kenan, ya ta ji da kan shi kenan. Kai daman ka yi sallama da kai masa, mu'amalar ka kai da Allah Ta'ala shi zai gani ya baka lada.
Haka ne. Saboda Allah.
Shi wannan ba abin da zai iya biyan ka da shi.
Gaskiya ne.
To saboda haka idan mutum ya san kan shi zai dawo gare shi ya yi wa kansa hisabi, in ina da wannan siffa ta girman kai, ba ni da girman mutane kuma ina ganin mutane ƙasa da ni ne, za ki ga cewar ya yi ƙoƙari ya fara yaƙi da su, ya ɗau takobin shi.
Gaskiya ne. Na'am.
Mai takobi? Da addu'a da ibada.
Haka ne.
Eh, da addu'a da ibada.
Gaskiya ne. Ya dage ya rinjayi shaiɗan daga gare shi.
Ibada santin shine tsantsa saboda Allah, saboda ibada ita za ta ba wa Ruhinmu ƙarfi da ƙudura ta yadda cututtuka ba za su shige shi ba, cututtukan da suke cikin shi kuma su yi ƙoƙarin fita.
Na'am. Haka ne.
Addu'a kuma shine Allah ta'ala mai zai Takobin mun shi kenan.
Takobin mumin. Na'am.
Shine zai taimake ka ka iya fidda waɗannan munana, ka iya yaƙan shaiɗan ɗin da dukkan waswasin shi. To shine wannan.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
To amin. Lokaci yayi?
Ɗora. Saura minti 3.
Kun gaji? Aha. To sannan kuma idan mutum ya san kanshi, baya ga zai ringa tunani a ƙashin kanshi, zai iya keɓewa a ƙashin kanshi. Bayan wannan keɓewa da ya kamata ya yi da daddare wa kansa hisabi.
Na'am.
Bayan wannan keɓewa da ya kamata ya yi da daddare wa kansa hisabi, to bayan wani lokaci misali yana da siffa mara kyau.
Na'am.
Zai ɗauka ya fara yaƙi da ita. To bayan wani lokaci, watanni 6 ne, shekara ɗaya ne, shekara ɗaya da rabi, zai zauna ya yi tunani a ƙashin kanshi.
Gaskiya ne.
Kai, waccan shekarar da ta wuce ina da wani hali mai girman kai da kaza kaza da kaza, ina ganin mutane ba.
Ina da halaye kaza. Mm.
Yanzu ina ta yaƙi a kanta, in dai zuwa ina na ci nasara.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, zuwa ina na ci nasara.
Mm. Yanzu ina da shi ko kuma ba ni da shi.
Ba yauwa in ina da shi ya ragu ko kuma ya ƙaru ne, kuma har yanzu yana tunda ya ƙasa kake ai zai ragu.
Mm. Haka ne, idan ya ragu sai in ƙara dagewa akan bautar Allah.
Sai in ƙara dagewa har in rasa.
Mm.
Yauwa idan da ina yi 100% yanzu na ga ya dawo 50 cikin 100.
Na'am, gaskiya ne.
Alhamdulillah. Sai in sake dagewa. To wannan mu'mini kenan yana keɓancewa. Sannan yana keɓancewa da Allah ta'ala ya nemi taimakon shi, ya yi kuka. Ya yi kuka gaba ga Allah cewa ya taimake shi a wannan yaƙi, saboda in ba da taimakon Allah ba, bawa ba zai ci nasara ba.
Na'am.
Ya taimake shi, ya taimake shi, sai ki ga cewa me ya iya cin nasara.
Gaskiya ne.
To wanda ya san kanshi shi yake wa kansa wannan gata.
Gaskiya ne.
Babban gata da bawa zai wa kanshi bai wuce wannan ba.
Na'am.
Zikirin Allah, tuna Allah, hira da Allah, sanin Allah, sa soyayyar Allah a zuciya da sanin kaina, yi wa kai hisabi, shiga filin dagan nan.
Yi wa kai hisabi.
Amma sai kauce mai an ce ga filin dagan sai tafiya muke gefe gefe muna zagaye shi. Muna zagaye, ba za mu shiga mu fara gwamawa ba, kuma fa dole mu gwama ɗin muna son dacewa.
Na'am.
Saboda lokacin ƙure mana yake, dare ya zama rana, rana ta zama dare, dare haka yana wucewa.
Gaskiya ne. To malama, muna godiya.
Fatan Allah ya mana taufiƙin gyara kanmu.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin.
Lokacin mu ya tafi. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na jagoranci shirin, sai malaminmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya. Sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum.